Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da mummunan hari na ta'addanci wanda aka kai akan birnin Crocus da ke wato ƙarƙashin tarayyar Rasha, wanda birni ne da ke yammaci na birnin Moscow, wato birni mafi girma na Rasha. An ce tsakanin gurin da aka kai wannan farmaki da fadar shugaban ƙasa na Rasha tafiya ce da bata wuce kilomita 20 ba. Abin takaici, wannan hari ya ritsa da sama da mutum 200, inda aka ce kimanin mutum 143 sun riga mu gidan gaskiya, inda sama da mutum 100 suka jikata a cikin wannan hari na ta'addanci. Wa ake zargi da wannan hari? Shin Ukraine ita ake zargi da wannan hari, ko kuwa uwar gijiyar ta Amurka wacce suke ta sa'insa tsawon lokaci tsakaninsu da Rasha, ko kuwa wata ƙungiya wacce take jingina kanta da addinin Musulunci wato ISIS, wacce ta fito ta ikirarin cewa ita ce take da alhakin kai wannan hari? Duka kuma menene, za mu ji bayani filla-filla a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. A jiya Juma'a tarayyar Rasha ta tashi da wani labari maras daɗi, inda aka wani mummunan harin ta'addanci akan wani babban ɗakin taro mai suna Crocus City Hall. Wannan ɗakin taro yana ƙunshe da mutane da dama waɗanda ke gudanar da raye-raye da kaɗe-kaɗe a cikinsa. Kwatsam ba su ankara ba sai jin ji suka yi an buɗe musu wuta ta dama da hagu, wanda hakan ya bayi ga tashin mummunar gobara a wannan yanki. Hankalin duniya ya tashi kwari da jin wannan labari na wannan hari da aka kai. Tun ba a tantance adadin mutanen da aka kashe ba, har ta kai ga ana cewa mutum 5, mutum 10, tafiya ta tafiya har lissafi ya kai ga cewa mutanen da aka kashe a wannan hari sun kai kimanin mutum 143, haka zalika an raunata kimanin mutum 100. Wani abin mamaki, waɗanda suka yi wannan farmakin mutum huɗu ne kacal, kamar da Rasha ta yi ikirarin cewa da ƙarshe ta kama mutum 11 waɗanda take zargi da kai wannan farmaki. Daga cikinsu akwai mutum huɗu waɗanda su ne kai tsaye suka kai wannan farmaki. An ga hoton waɗannan mutane a cikin wato CCTV kyamara ta ɗauki hotonsu a daidai lokacin da suke ƙoƙarin kai wannan farmaki. Haka zalika ɓoye kyamara ɗin ta nuna hoton yadda waɗannan mutane suka tunkaro wannan hall a cikin farar mota. Mutum huɗu ne, dukansu suna ɗauke da manyan bindigu waɗanda suke sarrafa kansu, inda suka buɗe wuta akan wannan hall tare da cinna wajen wuta, wanda wannan shine bai ga wato halakar wancan adadi mai yawa. Bayan nan gurin waɗannan mutane suka sake hawa mota kamar da kyamarar ta nuna, ko yadda bidiyon da kyamarar ta ɗauka ya nuna, suka hau wannan mota suka ƙara ficewa suka gudu. Bayanan sirri sun tabbatar da cewa waɗannan mutane bayan sun tsere sun tsallaka iyakokin Ukraine ne. Sai kuma masu kallo, Allah ya muku rahama, hakika akwai mamaki sosai a ce wasu mutane duk da irin ƙarfin tsaro na Rasha da ƙarfin kimiyyarta, wanda hatta Amurka na jin tsoron Rasha da ƙarfin tsaronta da yadda Rasha take tunƙaho cewa idan aka tsallaka iyakarta ko aka keta sararin samaniyarta za ta iya harbo jirage na Amurka ta mai da su toka. Duk da tsaron Rasha, wanda na tabbata ba don ƙarfin tsaronta ba, to da Ukraine ta far mata, saboda irin makircin da Rasha take fuskanta daga ƙasashen Turai da irin shiri da ƙasashen Turai ke wa Ukraine domin ta afkawa Rasha. To amma dai ba su fiye cin nasarar kai farmaki akan wasu yankuna na Rasha ba. Da mamaki a ce yanzu mutum huɗu sun zo sun kaddamar da wannan hari ba tare da jami'an leƙen asiri, jami'an tsaro masu gadin wannan guri sun ankara da shigo waɗannan mutane, domin kai tsaye suna zuwa suka karya Wato gate ɗin da zai shigar da su wajen wannan ɗakin taro da motar su, sannan suka kutsa suka fara kai wannan farmaki. Wannan ya janyo tambaye-tambaye: ina jami'an tsaron Rasha suke? Ina jami'an leƙen tsaron asirinsu? Ina na'urorinsu na leƙen asiri har wannan harin ta'addanci ya kai gaci? Kuma ma bayan masu wannan hari sun ɗauki lokaci suna harbe-harbe, suka hau mota suka ƙara guduwa. Ba ci nasarar kama su a lokacin ba, sai ta dalilin bincike daga baya aka bi su ɗaya bayan ɗaya aka damƙe su. Da amsa a nan, magana ta gaskiya, ire-iren waɗannan haran na shammata na bazata hare-hare ne da waɗanda suke yi suke shirya su, suke amfani da ɗan cikin gida. Abinda Bahaushe ke cewa sai da ɗan gari wato akan ci gari. Da haka ga dukkan alamu Putin ya fuskanci wato zagon ƙasa daga wasu maciya amanar tsaro na ƙarƙashin ƙasa. Hakan ce ta ba da nasara ga wato wannan mummunan hari. Shi yasa suka ce sun kama kimanin mutum 11 waɗanda suke zargi huɗu daga cikinsu suka aiwatar da wannan hari, sauran suna da hannu a cikin harin. Ba za ta raba ɗayan biyu cewa waɗanda sauran da ake zargi ɗin waɗanda suka ba da haɗin gwiwa ne daga cikin wala Allah hukumomi na tsaro na ƙasar aka je aka yi wannan mummunan farmaki. A haka zalika yana ɗaya daga cikin sababin da za su iya bayuwa ga, ko ba kai tsaye suke bayuwa ga a yi nasara a irin wannan harin lokaci guda, shine kaddara. Dama Allah subhanahu wataala shi ke da kamalar tsaro, shine wanda ba a keta tsaronsa. Duk wani mai tsaro yana yi ne kawai a ɗayan biyu, ko yi nasara ko ba yi nasara ba. Allah na so ya nuna musu ikonsa, duk da irin makamansu da irin tanadinsu, duk da irin ci gabansu, ɗan ƙanƙanin lokaci an zo an kai musu farmaki na shammata, makamancin abin da dakarun Hamas suka yi wa wato Isra'ila daidai lokacin da Isra'ila take takawa da Iron Dome, take ganin cewa fa ba za a iya keta samaniyar ta ba, ba za a shigo mata ta ƙasa ba, kuma aka yi nasara a kanta. Haka dama yaƙi yake, wani lokacin mai ƙarfi yakan je ƙasa, mara ƙarfi yakan yi nasara. Abin tambaya a nan shine, wa ake zargi game da wannan farmaki? Kai tsaye Rasha ta ɗora zarginta akan Ukraine, duk da yake bata fito fili ta sarrafa haka ba, amma dai bayananta da jami'anta na gwamnati sun tabbatar da cewa suna ishara da cewa wato Ukraine ita ke da hannu akan wannan farmaki. Misali, kamar yadda suka tabbatar cewa waɗannan mutane da suka kai farmaki, binciken su ya nuna cewa bayan sun kai wannan farmaki sun gudu ne, sun tsallaka iyakokin yankunan da na Ukraine ne. Ɗaya kenan. Na biyu, sun ce a binciken da suka yi bayan kama mutum hudun can, a mutum 11 can, binciken su ya nuna cewa sun yi waya da wasu mutane da ba a san su waye ba daga cikin Ukraine, wanda hakan yake ba Rasha sakamakon cewa an kitso wannan hari ne daga cikin Ukraine. Sai dai Ukraine ɗin ta fito ta yi watsi da wannan zargi na Rasha, ta ce kwata-kwata ba ta da hannu akan wannan farmaki. Yayin da jami'an tsaro na Rasha suke tambaya ga ɗaya daga cikin mutum huɗu waɗanda suka rungumi suka yi wannan hari kai tsaye, ya ainihin labarta cewa shi fa ba daga Ukraine yake ba, ya taso ne tun daga Turkiya. Kuma a cewarsa sun tattauna da wani daga cikin malaman addini, aka ba shi wasu maƙudan kuɗaɗe akan zai kwangilar kai wannan farmaki. Ana cikin cece-kuce akan Rasha a wato Ukraine ce ta wannan hari ko ba ita bace ke da hannu akai, lokaci guda ƙungiyar ISIS, ƙungiyar mai wata ake tuhuma da tsauran ra'ayin addini, ba shakka addinin musulunci ba mai tsauri ba ne, wato kungiyoyi ne na ta'addanci waɗanda aka ƙirƙiro dama don a ɓata sunan musulunci, suka fito suka yi kiran cewa su ne suka kai wancan farmaki akan birnin Moscow, mafi girman birni na ainihin Rasha. Sai dai da wannan ikirari da suka yi, Rasha bata yadda ba, bata kuma miƙa wuya ba, bata sallama cewa ISIS suke da hannu a wannan farmaki ba. Zarginta ya fi ƙarfi akan Ukraine, kuma a cewar Rasha din za ta ci gaba da aiwatar da bincike, duk waɗanda aka samu suna da hannu akan wannan farmaki, ko da su ISIS ne ko ba su waye, to fa za su fuskanci hukunci ba mai sauƙi ba, kamar da Putin da kansa ya shelanta cewa za su yi tsatsauran hukunci akan duk waɗanda aka samu wasu 'yan ƙasa ne ko 'yan ƙasar waje ne ko wata ƙasa ce ke da hannu akan wannan farmaki, dole martanin zai zama zazzafa. Wannan shine takaitaccen wato halin da ake ciki game da wannan hari wanda ya ɗauki hankali na duniya gaba ɗaya, cewa an kai wa ƙasa mafi girma ta biyu a duniya, wato wacce da bayan Amerika ita ce ƙasa ta biyu, ƙasar Rasha, wacce ake ganin mata da tanadi da ƙarfin da ya ɗara na Amurka, kawai suna ne Amurka ta yi, aka kai mata farmaki kuma mutum huɗu kuma suka yi nasarar wannan hari. Wani abu kuma ma da ya ɗauki hankali wanda zai iya ƙara ƙarfafa zargi ga Ukraine shine ƙasar Amurka tun gabanin wannan abu ya faru da wata ɗaya ta gargaɗi Rasha cewa tana da bayanan sirrin cewa akwai yiwuwar za a kai hari a Moscow, kuma harin zai iya haɗa da wasu guraren rawa da sheƙi aya. Wannan sanarwa da Amurka ta yi ta aikawa da Rasha takardu waɗanda suke kunshe da bayanan sirri cewa ta yi takatsantsan, duk da fa irin sa'in da ke tsakanin Rasha, da mamaki a ce Amurka ita ce za ta yi tattara bayanai na sirri da suka shafi leƙen asiri ta aika Rasha cewa akwai shirin za a kai mata farmaki. Ba shakka wannan zai iya ƙarfafar zargin Ukraine da hannu a ciki da ita da iyayen gidanta, wato Amurka da ƙawayenta. Sai dai kuma a iya cewa Amurka ɗin tana so ta yi wa Rasha katsalandan tare da nuna gajiyawar Rasha wajen Wato bawa ƙasar ta tsaro, cewa sun fi su ƙwarewa wajen iya wato harkar leƙen asiri. Gashi ma har sun gano musu wani abu da ake so wato zai kasance ba wani abu da ake so a zarta a cikin ƙasar da ta'addanci da wata ɗaya gabanin a aiwatar, kuma sun gargaɗi Rasha yadda Rasha bata ɗauki hakan da muhimmanci ba, hakan ta ainihin kasance. To ba shakka idan wannan bincike da Amurka ta yi a baya, matuƙar ba hannun Ukraine ba hannun ƙasashen Turai, kuma ya tabbata cewa waɗancan ƙungiyoyi na ta'addanci waɗanda suke yin kansu da addinin Musulunci su suka yi, ba shakka a nan gurin Amurka ta nuna wa ƙasar Rasha sanin aiki game da leƙen asiri. Sai dai kuma masu hankali ba su taɓa raba abin da ya faru na hari a Rasha da makircin kan uwar gami ba. To don nan ne ake ganin kamar waɗancan bayanai kamar wata sanarwa ce kai tsaye aka yi wa Rasha cewa za a kai mata harin ta'addanci, amma kuma ta bayan gida. Ma'ana masu sanarwar ana zargin ko suna da hannu a cikin farmaki ɗin. To kuma dai menene, binciken Rasha zai tabbatar da haka, domin tuni Rasha ta kama mutanen da suka yi farmakin, dole bayanai za su fito. Duk wani wanda suke zargi ma sun tattaro sun kama. Kai kusan mafi yawan abubuwan da suka guraren da suka shafi wannan farmaki, da yadda aka taho da yadda aka shiga, bayan an kai harin ina kai baya, bidiyoyi sun fito kuma sun saki wasu daga cikin su, sun gama samun bayanai game da wannan hari. Babu wani abu da ya ɓoye a gare su game da wannan tafiye-tafiye, illa ma sha Allah, ma'ana zirga-zirgar da aka yi ta kai wannan farmaki. To haka dole bayanai za su fito. Mutane na cikin fargabar wannan abu da ya faru, idan bayanai suka fito cewa Ukraine ke da hannu, to fara harin Rasha za su ƙara ƙarfi akan Ukraine. Musamman Rasha ta yi wasu maganganu waɗanda suke nuni da cewa wato Ukraine ta gajiya wajen iya mamayar, wato kare yankunan ta wanda Rasha ta mamaye, a daidai lokacin da nasarar Rasha suka yawaita a Ukraine, suka yawaita hare-hare akan sojojinsu da kayan yaƙin su tare da ƙwace biranensu, kuma ainihin wato ƙasashen Turai suka gaza kare Ukraine ɗin, to sai suka canja saloyin, suka dawo kai hari na ta'addanci, harin ƙunar baƙin wake akan kayayyakin more rayuwa. Wannan shine furucin Rasha da kuma ɗora zargi akan Ukraine a fakaice. To saboda haka idan ta tabbatar da zarginta, to fa ana zargin cewa wannan yaƙi zai ƙara kamari tsakanin Rasha da Ukraine, kuma ƙasashen da ke tallafawa Rasha za su iya fuskantar hukunci mai tsauri daga wajen Rasha ɗin.